To fa, wata 'yar malami a Jos ta bar Izala, an saka miliyan 200 duk wanda ya kawo yaron nan da ya ɓatanci. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda muka hango wata 'yar malami a Jos, inda da fari ta fara cewa ita fa yanzu ta bar Izala, bata taɓa sanin 'yan Izala ba su da hankali ba sai yanzu. Sannan ta ƙara da cewa dama duk wani ɗan Izala munafiki ne. Sannan ta ƙara da cewa wallahi mahaifinta babban malami ne, ko kuma in ce shahararren malami ne a Jos, amma wallahi ta fita daga Izala, in ji ta. Sannan ta ƙara da cewa maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na takalminsa, to ai Fadar Bege bai yi wani jahilci ko kuma wani abu ba. Sannan ta ƙara da cewa yanzu haka ma takalmin Tinubu ya fi kowa a Najeriya. To don haka don me yasa za a ce takalmin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kowa ba? Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Ni na fita Izala. Babana ɗan Izala ne. Wallahi babana ɗan Izala ne, manya-manyan 'yan Izala. Suna cikin manya-manyan 'yan Izala na Jos. Kun san Jos ko? Yawancin mutanen Jos 'yan Izala ne. Amma ni na fita Izala gaskiya. Wallahi na fita Izala. Don ban ga munafikin mutum a duniya, kana neman munafiki. In ka samu ɗan Izala to an wuce gurin. In ka samu malamin ɗan Izala ba, wallahi an wuce gurin. To kai Fadan Bege, tun yaushe ne yayi waƙa takalmin ka yafi kowa, Annabi Muhammadu, tun yaushe? Banda tsohon munahici, sai yanzu tukunna za a kama ce kaza kaza. Mutum yana kabari ma ya mutu ba a bar shi ba. Sabon ƙiyayya da kuke ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabon ƙiyayya kuru kuru. To ku in ba a so Annabi ba, wa za a so? Eh, yanzu inda an ce takalmin Tinubu ne ya fi kowa, da baka ce Fadan Bege ya kafirce ba. Eh, da ka hau mambari ka ce da gaskiya ne domin ka samu kuɗi. Amma nan ka ce Fadan Bege jahili ne, ba mai ilimi ba ne ba, shi yasa kaza kaza. Wallahi in akwai katon jahili ana neman ka an samu. Fadan Bege ko jahili ne shi, wallahi tallahi ka fi shi jahilci. Balle a wakokin shi gaba ɗaya a begen shi ba mu ga jahilci ciki ba. Ku an ce Annabi sai ku ce ku fito kiri-kiri ku nuna bakin cikin ku. Ga ka nan ka zauna tim haram ya kumbura ka. Sai dai ku hau mambari ku ta kafirtar da mutane. Ba ku da aiki sai dai ku ta kafirtar da mutane. Ku 'yan Izala nan ne ban ma san meye matsalan ku ba ne. To uban wa kuke so a so ba annabin ba? Ubanka kake so a so ko uwarka? So kake a ce uban takalmin ubanka ya fi kowa ko takalmin uwarka ya fi kowa? Ko kaɗan, domin ba su kai wannan matsayin ba. Takalmin annabin nan dai da ba ku so ya fi kowa. Bayan gidan Annabi, bayan gidan Annabi wallahi ya fi kowa duniya. Bayi na Annabi ya fi kowa daraja. Bayi da ake zuwa a yi tutu a yi fitsari, wallahi tallahi na Annabi ya fi kowa daraja. Bayin shi ya fi kowa daraja. Yan nemo jahilai, kuna jahilta mutane, kuna kafirta mutane, kafiran banza mahaukata da ke kai kawai jahilai. Durin uwarka, ba ce Annabi ba ubanka za a ce? Da ka zo kana zagin bawan Allah ya mutu ya koma ga Allah, ka zo kana cewa wani wai ya kafa wai wani wakokin shi ya kafirce, ya kafirce. Kai da kafiri, kai da babban kafiri, babban jahili. Wallahi duk duniya ba jahilin da ya kai ku. Shegu munafukai kawai, shegu kawai wanda ba su son Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsinannu. Muka da soyayyar shi za mu mutu wallahi. Yan wahala kawai, kahiran banza kawai, matsiyata.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an saka miliyan 200 duk wanda ya kawo wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan TikTok ya fito ya kafe kyamara yana magana akan wannan yaro, inda ya fara da cewa ko tsoho ko tsohuwa ko babba ko yaro, duk wanda ya gan shi har aka zo aka kama shi, to miliyan 200 za a bashi. Sannan muka ƙara hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Hassan Makeup, shi ma ya fito ya kafe kyamara yana cewa duk wanda aka gan shi, akwai wata mata a nan Nijar ta ce za ta ba da miliyan 5 kuɗin Najeriya, inda a sefa ma za a ba da kuɗin ba a naira ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Dan Allah mutane, ya ba musulmai ba, ya ba musulmai ba, wannan bawan Allah har yanzu an kasa kama shi, har yanzu an kama kama shi. To wallahi mun yi magana da wasu jiya, barci kwashe shi sa jiya kuma cikin dare ne ban yi bidiyo, sun ce mun in dai har an kama wannan bawan Allah za ta iya ba da, ta ce miliyan 5 cif, miliyan 5 kuma sai fama ba ma naira ba, miliyan 5 an ta kai wajen miliyan 10, ta kai miliyan 15 ko 14 ko 13. Duk wanda ya samu wannan bawan Allah inda yake, in dai an samu inda yake dan a kashe shi, za ta ba da miliyan 5 cir, ta ce min. Allah Ubangiji ya sa mu dace aka kuma Allah Ubangiji ya gama ka da masiwa. Allah sa a yau yoyin wannan, Allah Ubangiji ya sa wannan bakin na ya faɗa maka ayoyin wannan, a kama ka a kashe tsinanni.
To, an saka naira miliyan 200 ga duk wanda ya san inda wannan yaron yake, ko mace ko namiji ko tsoho ko yaro, duk wanda ya samu information a kan shi, ya tabbatar da ga inda yaron yake har ya sa aka kama shi ko kuma ya kama shi da kansa, to an saka naira miliyan 200. Ku taya mu sharing na wannan bidiyon ya je duk inda ya kamata ya ji. Al'umma musulmai, ku taya mu yaɗa wannan bidiyon a samu a kama wannan yaron. Mun gode.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wani 'yar malami a Jos ta bar Izala. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda muka hango wani 'yar malami a Jos ta ce ta bar Izala domin kuwa 'yan Izala munafukai ne in ji ta, sannan ta ƙara da cewa ba su da riƙon amana, sannan ta ƙara da cewa maganar takalmin manzon Allah sallallahu alaihi, sannan ta ƙara da cewa yanzu da mutum zai gwada zuwa ya cire takalmin Tinubu da ya ga bala'i, to takalmin Tinubu ma kenan, balantana takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta ƙara maimaitawa da cewa fa ita yanzu ta bar Izala. Sannan kun ji cewa an saka miliyan 20 ga duk wanda ya kamo wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda a yanzu shine ke ta trending na wani bawan Allah da ya fito ya kafe kyamara yake cewa in aka kawo mu wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a bashi naira na dukan naira har miliyan 200. Sannan muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin wato Hassan Makeup, shi ma ya fito da gudunmawarsa, domin kuwa ya ce akwai wata mata a nan Nijar ta ce duk wanda ya kama shi za ta ba da miliyan 5 a sefa, ba ma a naira ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.